Wa'annan les sionistes là su ne suke ikon duniya. In ka ɗauka sur tous les domaines de la vie, wa'annan su ne suke riƙe da duniya. Kowane fanni ka ɗauka, sur le plan politique, sur le plan du sport, sur le plan médiatique, sur le plan monétaire, sur le plan religieux, diplomatique, duk wani abu da ka ɗauka, Yahuda yau su suke tahe da duniya. Su suke tahe da duniya. In ka ɗauka yanzu yau abubuwan da suke faruwa a duniya, kana gani yau akwai wanda ya isa taɓa Yahudu? Babu shi. Ko a nan America, kamar yadda na gaya muku, ko kafafen labari, in ka saki ka zo ka aibata Isra'ila, to za a kore ka daga aiki ne. Su suke tahe da komai. Sur le plan monétaire, wannan wani Banque mondiale, FMI, duka nasu ne. Su suka kirkiro wannan system kin. Duk su suka kirkiro shi, wannan bankin duniya waye, duk su suka kirkiro shi. In ka diba a sama top, zaka iske ba Yahudi ne a sama. Shine don ka gashi da suna wannan wise man ne yake cewa ka bani, yace kuɗinka, yace ni kuma babu ruwana da iko. Dan haka su Yahuda babu ruwansu, su ne masu ikon masu iko. In kai kake iko, to tunda kai baka da tattalin arziki, to wane ne shugabanka? Kuɗi ne. To haka ne mutane kuma yanzu a duniya kuɗi ne ake bauta ma. To shi yasa ma a yaƙin duniya na farko Hitler duka ya persecute su. Hitler ya kona jusqu'à 6 millions de juifs, ya sa cikin four crématoire ya kona su. Saboda aka wayi gari ya diba duka kuɗaɗen tattalin arzikin, gashi da suna Alman, Germany, babu, an kwashe. Su wane ne? Ya diba di Yahuda ne, su ne suke da komai a wannan a Alman. Gidaje nasu ne, wani infrastructure, komai da komai, bankoki nasu ne. Su kuma 'yan Alman sun talauci. Duk Yahuda sun kwakwace kuɗin. Hitler ya ce to na yi maganin ku. To a lokacin nan Hitler ya samu ya kwakkona wajen miliyan 6, duk da yake ban amince ba da wannan kisa na ɗan adam kowane iri ne a kwakkona shi, wannan ya saba ma shari'a ta musulunci. To amma makircin da suka yi ta yi shi ne ga wannan shine sakamakon su, Hitler kenan. To wannan shine. To Yahuda wannan su suke tahe da duniya. Wannan gungu da ake ce ma Sionist, a cikin su zaka samu les juifs qui sont sionistes, kuma akwai juif wanda ba sionist bane, babu ruwansu da wannan movement. Akwai juif yau a yau suna kokawa a game da abin da ake ma Palestinawa. Akwai Krista sionist waɗanda tare da su suke, akwai musulmi ma sionist, waɗanda duka haɗaka ce aka yi na waɗansu gungu na mutane waɗanda suke gallaza ma bil'adama. Za ka same su a cikin Yahuda, za ka same su a cikin Krista, za ka same su a cikin musulmi, wal iyazu billahi. Yau ƙasashen Larabawa ba aminan Isra'ila bane da Amerika? To waɗannan duka su ne, duka sionist ne dukansu. Kalka hudda sionist wai ba sai Yahuda kaɗai ba. Abinda nake so ku fahimta, wannan darasin da zan muku, saboda Qur'ani ta bayyana mun komai. To amma Qur'ani tana da methodology na karatu kuma yadda za ka yi ka gane al'amura. Ba haka ba, ba kowace jami'a ba za ka iya gane wa'annan ababe, sai a hankali. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya karanto mu su irin waɗannan gungu na mutane a cikin Qur'ani. Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kenan kun ji Allah abin da ya gaya mu. Yace ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, kadda ku riƙi Yahudawa da Nasaru majibinta lamarinku. Ba'aduhum awliya'u ba'd, lalle su waɗannan suna taimaka ma junansu ne. Kenan inda Yahudu da Nasara suna taimaka ma juna bisa kan saban Allah, to waɗannan kenan ba su bane za ku riƙa a matsayin waɗanda za su jibinci lamarinku. To a yau Sionism kin wannan shine ce muku akwai musulmi, akwai Kirista. A nan America akwai wanda ake ce ma les évangélistes kin waɗannan, su kuma su ne the Christian for Israel, Kirista waɗanda suke tare da Isra'ila. To waɗannan Sionist sunansu. Akwai musulmi wanda suke tare da Isra'ila, su ne su Saudi Arabia, su Qatar da sauransu. Waɗannan duka ƙasashe ne waɗanda kasa cikin su ma sai da Sionist tare suke tahiya. To amma wani musulmi ai ba zai iya karanta maka ba wannan abubuwan, zai wahala shi ya gane a ce mishi a Balarabe ma Sionist ne. A miye Sionism kin? Waɗanda suka taru suka yi gungu suke taimaka ma juna wajen saban Allah, waɗannan su ne Sionist kin. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, kadda ku riƙi Yahudawa, waɗannan Yahudawa, waɗannan Nasaru, Nasaru da Yahuda waɗanda suke taimaka ma juna, suna tarayya da juna wajen kuntata muku, wajen gallaza muku.
Ba'aduhum awliya'u ba'd, sashen su iya taimaka ma sashi. Yanzu Isra'ila da Amerika da Ingila da Faranshi da 'yan NATO da Larabawa ba gamuwa ba suke don su je su afka ma wata ƙasa? To waɗannan su ma su ne ake ce masu Zionist. Wannan su ne faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallawhum minkum fa innahum minhum, fa innahu minhum, wa man yatawallawhum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya juya baya daga cikin ku to iya tare da su. To kenan Laraba da suka juya baya suka shiga tare da Kirista da Yahudawa waɗanda suke taimaka ma juna, su ma Zionist ne. Wannan shine fassarar da zaka yi, ba irin wanda zaka samu ba cikin waɗansu littattafai wanda za a maka tafsiri a ce maka a Yahuda da Nasara kaɗai. A'a, su waɗannan waɗanda suka shigo, Larabawan da suka shigo suka kama musu. Me Allah ce? Wa man yatawallawhum minkum fa innahu minhum. Laraba yau ba suna taimaka ma ba Isra'ila? Lokacin da Iran za ta kai lugudan wuta, ba su ba suka ta kakkaɓo abin da Iran ta tura? Ba su ba suke ba da mafaka gare su dan aje a kai ma musulmi farmaki? To wannan shine haka zaka fassara wannan aya a yau. A yau ayoyin Qur'ani a buɗe suke har ƙarshen har kiyama ta tsaya. Zaka iya fassara su a bisa kan événement da suke faruwa. Ba fassara ba za a maka ta can wani ƙarni can daban. A wannan ƙarnin naka zaka ɗauko ayoyin nan ka fassara su. Kenan Qur'ani ba za ka karanta ta ba ne ka ɗauki les versets coraniques isolés kawai a bisa kan sens guda ko a lokaci guda. To a wannan lokaci da wannan Zionist kin ake shine ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallawhum minkum fa innahu minhum. To yau wannan su ne abin da muke gani, abin da yake faruwa a duniya kenan. Yanzu ga ƙasashen Larabawa sun zo da hannunsa aka je aka tarwatsa Libya. Wannan Spring Arab da aka fara na biyu kenan. Le Spring Arab na farko da aka fara shine bayan yaƙin duniya na farko, a lokacin da aka je aka tarwatsa l'Empire Ottoman, da hannun Larabawa aka tarwatsa l'Empire Ottoman. A lokacin nan Ingila ta tura wani émissaire ya tafi Saudi Arabia saboda wannan mission kin, ya je suka haɗa kai da shi da Larabawa da sauran Pakistani da waɗansu Indian da sauransu, waɗansu musulmi musulmi na can wajejen, aka ce to ku zo. Aka ce musu kuma wannan fatawa aka ba su, aka ce jihadi ne. Yaƙal l'Empire Ottoman ya kasance jihadi ne kawai. Aka hau mumbari aka musu fatawa, aka ce waɗannan su masu bautar kabari ne, masu waye, wannan dole ne sai an zo an kawo an share, an huda datti da ya shigo cikin al'islam. Za a zo yanzu a zo a yi jihadi a kori waɗannan les Ottoman là, les Turcs là, a kore su daga Makka. To wannan sai aka ba wani ɗan Ingila wanda ake cewa Lawrence of Arabia, Lawrence d'Arabie, aka tura shi ya tayi wannan mission kin. Larabawa shikenan suka zo ya kama musu, Ingila ta yi ta ba su makamai da sauransu, suka yaƙi donc les Turcs qui sont en Arabie. Kun ji abin da ya faru? Kuna jin wannan bayani ne a saman mumbari? To zai wahala. Mu ba mu karanta tarihi abubuwan da suka faru. To yanzu a lokacin nan ne aka zo ha aka yi créer, daga baya aka yi créer kin Wahhabism da sauransu duka, aka zo aka kawo sabuwar wata aƙida, aka ce to gashi abubuwan yanzu da za a tafi da su, voilà. Aka kawo siyasa aka gama ta da addini, shikenan. To abin da ya faru kenan. To kun ga yadda aka yi aka tarwatsa Empire Ottoman da hannun musulmi, aka tarwatsa Empire Ottoman. A lokacin nan shi khalifa, wa'ansu suka ta suka bashi shawara, wa'ansu wanda ake ce ma Young Turk. Le Young Turk la shi kuma wani movement ne, su kuma kamar sai dejan waɗanda kawai su waɗanda suke son harka ta secular ne kawai, su babu ruwan secular ne su, aje kawai a hudda wannan abubuwa na addini da sauransu. To suka ta suka ba shawara, suka ce eh yayi, babu wani damuwa, kawai aje a shiga cikin yaƙin nan a kama ma Almanya a kama. Da shi khalifan na Ottoman bai so bai shiga. Young Turk suka je suka convaincre kin shi, aka zo aka shiga cikin wannan yaƙi na côté kin Alman, kuma aka yi gashi da suna defeating kin Alman, Alman ta faɗi. Da Alman ta faɗi kuma hallo Empire Ottoman kenan tunda ya shiga cikin yaƙi kenan su ma les Ottoman kenan jinin su ya halatta ga les Alliés. Shikenan a nan aka samu aka raunana Empire Ottoman. To da Empire Ottoman ya faɗi, wannan dola ta faɗi, to a lokacin nan sai aka kakkasa duk waɗannan ƙasashe na Larabawa. To a lokacin aka yi Sykes-Picot Agreement. Wannan Sykes-Picot Accord kin, yarjejeniya ta Sykes da Picot Na gaya muku Sykes shi ɗan Ingila ne, sunan mutane ne, kamar Balfour, Lord Balfour shi ma Bayahudi ne, sunan mutum ne, amma sai a ce Déclaration de Balfour. To shi ma wannan sai a ce Sykes-Picot Agreement. Sykes ɗan Ingila ne, Picot ɗan Faranshi ne. Da Sykes da Picot su suka zo suka raba ƙasashen Larabawa. Shi yasa za ku ga ɓangare na Larabawa ƙasashen su Ingilishi suke, ɓangare Faranshi suke. Kenan ɓangare na Picot su ne France, Faransai ne, ɓangare na Sykes su Anglais ne. Donc voilà. To wannan shine na wannan abin da za mu ɗauka a cikin wannan. To wannan Spring Arab, kun ga shi ya raba ƙasashen Larabawa. Kuma yanzu Spring Arab 20 wannan 200, ko ba gane ba? To wannan shine Spring Arab numéro 2, 200 Spring Arab en téléchargement. To wannan shine abubuwan duka da suke faruwa, ba a kare shi ba ai Spring Arab kin. Har a yanzu ana nan ana ta yin shi, bai ƙare ba. Ƙasashen Larabawa har yanzu bai ƙare ba, balkanisation kinsu bai ƙare ba. Ga abin da yake faruwa a Siri, kuna gani, Libi sun riga sun yi balkanize ƙinta. Yanzu sauran ƙasashe sai sun bi layi a cikin wannan guguwa da ta taso, wanda kuma su wane ne duka? Sai les sionistes, Yahudawa ne, gungunsu ne da waɗanda suka samu suka yaudara suka jayo su daga cikin Kirista da cikin Musulmi. Wannan shine abubuwan da suke faruwa. To kenan kun gani Spring Arab kenan ba yau ba aka fara shi. Le premier Spring Arab, c'est depuis la Première Guerre mondiale. Déclaration de Balfour, Sykes-Picot Agreement, wanda shine duka ya rarraba duka waɗannan ƙasashe na Larabawa. Kenan waɗannan ababe ba yau bane. Yanzu kawai shine nace muku l'histoire se répète ne. Ah, l'histoire se répète. At-tarikh yu'idu nafs. Tarihi iya maimaita kanshi. Amma musulmi suna fahimtar haka? A ina, a wani mumbari za ku riƙa jin waɗannan bayanai? Ku da kawai dai a ce muku a wancan Yahudawa ne, la'anannu ne, kaza kaza. Kuma Yahudawa tare da musulmin Larabawan suke taimaka musu. To wannan su ne sioniste. Il y a des sionistes arabes, il y a des sionistes chrétiens, il y a des sionistes juifs. Parmi les juifs, il y a des gens qui ne sont pas d'accord avec ce que donc l'État d'Israël est en train de faire aux Palestiniens. Parmi les chrétiens, il y a des chrétiens qui ne sont pas d'accord a cikin abin da ake. Parmi les musulmans, il y a des musulmans qui ne sont pas d'accord avec ce que Saudi Arabie, Qatar et puis les Émirats là suke yi. Donc voilà comment tu vas lire le monde maintenant. Ya zaka karanta siyasa ta duniya? Ka ɗauko addinin, ka ɗauko tarihi, ka ɗauko abin da yake faruwa a zahiri. To da haka zaka gane. Ba kawai zaka tashi bane kawai da bisa kan abu na aƙida ka hau abin ka fara wannan kinka kawai sumbatinka. Sai ka karanto duka. Mu wannan tarihi nake karanto muku, abin da ya faru ne, kuma abin da yake maimaita kanshi ne. Tarihi ne ke maimaita kanshi. Amma mu baƙaƙe ya za mu yi mu ɗauki darasi? Zai wahala baƙi shi ya gane abin da yake faruwa ma a duniya. Allah ka sa mu dace.